Trumpet News, muryar Birtaniya, sashen Hausa a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Safiya Sale ke muku fatan alheri, tare da fatan kuna lafiya. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na tsarabar mawallafa. Shirin da ke kawo muku labarai daga daɗaɗɗen littattafai na Hausa, waɗanda haziƙan marubuta suka wallafa da nufin ilmantarwa, nishaɗantarwa, game da faɗakar da ku. A shirin namu na yau, za mu fara wani sabon littafi ne mai suna Gyara Kayanka, wanda Amina Abdullahi Sharaɗa Mrs. Ahmed Yusuf ta wallafa. Littafin ya fara ne da Haba baiwar Allah, ba sallama bare gaisuwar mutunci, kin tsaya kina ta balbala faɗa haka kurum. Au haka kurum ne ma? To an ƙi a yi gaisuwar mutuncin. Mutuncin ai babu shi a gidan nan. Haba Hajiya, wannan wani irin rashin mutunci ne ki zo har gidanmu ki nemi ki raina wa mutane hankali. Tsohuwar matar ta buga uban tsaki. An ci muku mutuncin, dama ai ba mutuncin kuke nema ba. Ina tsohon ɗan akuyar ne? Ɗan iska ɗan akuya. Wallahi Alhaji Rabi'u, in bai wasa ba sai na yi maganinsa a garin nan. Ke mara mutunci, fita daga gidan nan wallahi in ba haka ba za mu naɗa miki ɗan karen duka. Tsohuwar ta jiyo ta kalli yarinyar da bata fi shekara 14 ba. Ke kuma awa, ragowar shawara ba zan fita ba. Ubanki ne ɗan akuya ya ja muku cin mutunci. Jibi iyayenku, ga su nan raɗa-raɗa amma ba su ishe shi ba sai ya nemi 'ya'yan mutane. To Allah ya sa dai shi ma ya haifa. Kai, ina jin ma zai riga neman ɗayan ku ɗaya bayan ɗaya na lalatawa. Haba baiwar Allah, wannan wace irin magana ce? Kin zo ne ki ci mana mutunci har gida? To ba zai taɓa yiwuwa ba. Ki fita ki bamu waje. Ki je ki can ki same shi. Tsohuwar ta yatsuna baki. Oho dai, aikin banza. Yana da mata kamar ku, amma ba ku hana shi neman matan banza ba. Yarinyar ta kuma zaburowa. Ke wallahi ina ganin darajar ke tsohuwa ce, amma wallahi ba daban haka ba. Yanzu na buge ki in buge banza. Hajiya Binta ta daka wa yarinyar tsawa. Ke Fadila, rufe min baki, kar na ƙara jin bakinki a wajen nan. Shige ki koma ɗaki. Sannan ta dawo kan tsohuwar matar ta dafa kafaɗarta. Hajiya, dan Allah dan san Annabi ki yi haƙuri. Alhajin baya nan, amma in ya dawo sai ki dawo ki same shi. Tsohuwar ta dube ta tana huci. Wallahi ke ina ganin mutuncinki, to na haƙura. Dama yarinya ce ga ta nan na kawo masa, ki ce masa ni Hajiya Abu ga shegiyar ‘yarsa nan na kawo masa ya san inda zai yi da ita. Idan kuma baya so to ya kai wa masu tsire su tsire masa ita ya cinye. Ta shimfiɗe jaririyar yarinyar da bata fi wata 2 da haihuwa ba. Sannan ta juya ta kalli yarinyar da suka zo tare tana tsugune tana hawaye. Yarinyar ta kalli tsohuwar. Dan Allah Hajiya ki bar min ‘yar nan, wallahi ina son abata. Iye! Tsohuwar ta jinjinar kai. Lallai kin cika matsiyaciya. Don ƙundin ubanki ba zan bar miki ‘yar ba. Za ki tashi mu tafi ko sai na sheme ki a wajen nan. Ta wawuro takalmi za ta buga mata, yarinyar ta yi waje a guje. Tana matsar hawaye. Tsohuwar ta bi ta tana balbalin masifa. Jinjirar tana ta tsala kuka tana ta wutsil-wutsil da ƙafafuwa da hannaye irin na 'yan jarirai. Hajiya Binta ta yi salati ta sanar da Ubangiji, ta dubi Hajiya Sadiya, wacce tunda aka fara badakalar tana kishingiɗe a doguwar kujera tana kallon su. Hajiya Sadiya, kina kallon abin da ke faruwa amma baki ce komai ba. Hajiya Sadiya ta yi ‘yar ƙaramar dariya. Ummi kenan, to ni meye nawa a ciki? Ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka, babu ruwana. Fadila ta ce, haba Bomi, kina jin irin maganganun da matar nan take gaya wa daɗin mu amma ki ce ba ruwanki. To ina ruwana? Ni so na yi ma ke da kike neman yi mata rashin kunyan ta same ki ta bubbuge maki bakin mu ga ta rashin kunya. Fadila ta soma kuka. Hajiya Binta ta ce, ke rabu da ita, kin ji ki daina ɓata ranki. Ta sunkuya ta ɗauki ‘yar jinjirar da har yanzu kuka take ta soma jijjiga ta. Yi shiru, yi shiru. Hajiya Sadiya ta yi dariya. Shikenan Allah ya kuma baki wata ‘yar. Kin ga ke kin koma jego, sai kawai ki fara bata nono. Suka yi dariya gaba ɗaya. Hajiya Binta ta ƙwala wa Ladi kira bayan ta zo ta ce, yawwa Ladi, don Allah ki dama wa bebin nan madara mai kauri, amma da ruwan zafi za ki dama. To Hajiya. Yaran gidan suka soma shigowa kowa goye da jakar makaranta a baya. Hassan da Husna ne suka fara shigowa suna ‘yan rige-rige shigowa. La Ummi, kin samo mana ‘yar bebi.
Suka matso gabanta suna kama hannun jaririyar, kowa yana murna. Ladi ta kawo madara. Ummi ta soma ba yarinya tana sha tana kuka. Hajiya Sadiya tana musu dariya. Hajiya Bintu ta ce, Hajiya Sadiya, wannan fa ba abin dariya ba ne. To Hajiya, in ba dariya ba kuka zan yi? Sauran yaran suka shigo suna tsalle-tsallensu. Momi, mun dawo. Kin ga uncle ya sai mana balan-balan. Iye, 'yan gatan uncle. Zainab ta ce, ina kuka samu jinjira kuma? La Ummi, ina kika samo mana 'yar bebi, in ji Hassan. Yara kowa ya zo sai ya sa jaririya a gaba yana kama mata hannu. Hajiya Sadiya ta kalle su ta kwashe da dariya. Yara 'yan daɗi. Hajiya Bintu ta harare ta. Ƙanwata, me yasa kike haka ne? Au to me na yi kuma? Laifi na yi? Yara suka dube su. Don Allah Ummi, wannan 'yar wace ce? Ya ce don Allah me baƙuwa kuka yi? Jamilu ya matso kusa da jinjirar yana kallon ta. La kamar su ɗaya da Nazifi. Allah ya sawaƙe, in ji Hajiya Sadiya. Ni ku daina haɗa ta da ɗana. Abdulrahman ya ce, a'a, wato ‘yar wace ce ne har momi kike Allah ya sawwaƙe? Hajiya Sadiya ta ce, ƙanwar ku ce aka kawo ta gidan ubanta. Mamaki ya kama yara suka rasa bakin magana. Shikenan, Allah ya kyauta, in ji Abdul. Ƙarfe 6:30 Alhaji Rabi'u ya dawo a sabuwar motarsa Honda Accord. Yara suka hau murna. Ga daɗi, ga daɗi. Kowa ya masa sannu da zuwa. A babban falo ya zauna, dama duk sanda ya dawo a nan falon yake zama ya huta kafin ya haura sama. Hassan da Husaini suka faɗa cinyarsa. Dadi, Ummi ta siyo mana ‘yar bebi mai kyau. Haba ‘yan biyun Ummi. Yara kowa ya zo ya zauna. Husna ta ce, Dadi, ka siyo mana atamfar anko ɗin. Alhaji ya yi tsaki. Kai Asma'u, kin fiye naci, ko mantuwa ba kya yi. Hajiya Bintu ta shigo falo rungume da jaririya a ƙirjinta. Hajiya Sadiya ta biyo bayanta. Alhaji, sannu da zuwa. Bayan sun zauna a kujerun da suke fuskantar Alhajin. Wannan jaririyar fa, ya zuba mata ido alamar ya matsu da jin amsar. Hajiya Bintu ta dubi yarinyar sannan ta dubi sauran yaran. Ku tashi ku je ku yi alwala, lokacin sallah ya yi. A cinyar Alhaji ta kwantar da jaririyar. Ga ta nan, wai Hajiya Abu ce ta ce ta kawo ta, ta ce a ajiye maka ita. Hajiya Abu! Ya maimaita sunan cikin yatsinar fuska. Eh, Hajiya Abu. Ɗazun nan kusan ƙarfe 1 ta kawo ta. Yarinya ta tsala kuka game da sakin fitsari. Kai da Allah ungo, ta yi min fitsari. Hajiya Binta ta ce, au, kai da aka kawo wa yarinya don ta yi fitsari kuma meye abin gudu? Alhaji ya rasa bakin magana. Hajiya Sadiya ta yi murmushi. Wallahi Alhaji an dai ji kunya. Irin mutuncin da aka zo aka ci mana a gaban yaran nan abin sai wanda ya gani. Wallahi Alhaji girma kake yi a kullum, shekaru ƙara gaba suke yi. Tun muna jin wai-wai yanzu abin har ya zama jiki a wajenmu. Hajiya Bintu ta ce, ni abin da ya dame ni yaran nan suna zaune matar nan ta zo ta yi mana zayyanar duniya a gabansu. Ta yi masa zayyana dai. Mu ina ruwanmu da ita, me muka yi mata? In ji Momi. Don haka ga yarinyar nan sai ka san inda za ka yi da ita. Alhaji ya share gumin fuskarsa. To na ji, ku riƙe ta zan san abin yi. A'a, in ji Hajiya Sadiya, wallahi ba zan ɗauke ta ba. Allah ya tsare, ga dai wacce ta saba riƙe maka shegun 'ya'yanka. Ke Sadiya, ni kike sheganta wa 'ya'ya? Ya miƙe yana huci. Tsaya Alhaji, ba ni na karzo man ba, kar ka huce a kaina. Yarinya ce dai ba zan ɗauka ba. Hajiya Bintu, dan girman Allah ki ɗauki yarinyar nan. Haba Alhaji, yara irin waɗannan nawa na riƙe maka, dan ma suna rasuwa sai Saudat ga ta nan har ta girma baka daina halinka ba. Don haka ni ma ba zan ɗauka ba. To na ji, ku riƙe min ita zan samo mai rainonta. Shikenan, zan riƙe maka ita kafin ka samo mai rainonta. Kuma yanzu ma yunwa take ji, sai ka siyo madara a dama mata. Babu madara a sito ne? Ai ka san ta jarirai daban ce. To shikenan, bari na je na ba wa Idi ya je ya siyo. In ya shigo ki gaya masa sunan madarar. Alhaji Rabi'u haifaffen Zaria ne. Kasuwanci ne ya kawo shi birnin Kano. Kamfanoni ne da shi a ƙasashe. A nan Kano yana da kamfanin barguna da kamfanin tangaraye da kamfanin kayan zaƙi irin su biskit, alawowi iri-iri. Matan Alhaji Rabi'u biyu. Hajiya Bintu mutuniyar Sudan ce, ita ce uwar gidansa. A yanzu haka 'ya'yansa takwas da ita. Abdulrahman shine babba. Yana aiki a matatar man fetur a Kaduna. Yanzu ma hutu ya zo.
Sai Jamilu da ke karatu a Misra, sai Zainab, Nana Firdausi da Safiya, Auwal sai Alhassan da Husaini. Hajiya Sadiya mutuniyar Kano ce. Ya 'ya'yansu biyar, Nazifi, Fadila, Asma'u, Husna, Ramlat ita ce ƙaramarsu. Sai kuma Saudat, ita ma aka same ta ta yawon banza. Ita ma uwarta ce ta kawo ta tun tana kamar shekara 4. A yanzu ko ta samu shekara 13 domin sa'ar Fadila ce. Alhaji Rabi'u yana da shahararriyar dukiya, amma mafi akasari ya fi kashewa matan banza. Domin a halin yanzu yana da 'ya'ya biyar a gidan reno waɗanda ya haifa da matan banza. Kuma duk yana wata yakan biya kuɗin renon da ake masa. Alhaji Rabi'u yana da mahaifiyarsa mai suna Hajiya A'i, ana kiranta Indo. Tana can a Zaria, kuma sai a shekara 2 bai je ya ganta ba. Kuma shi kaɗai ne ɗansu, shi ne na fari, shi ne auta. Tun tana ƙorafin rashin zuwansa har ta gaji ta daina. Sai dai in ta matsu da ganinsa ta zo gidan ta yi 'yar kwanakinta ta koma. Ismail shi ne saurayin Zainab wadda aka sa musu ranar aure da shi a yanzu haka. Saura wata 2 a yi bikinsu. Ta yi digirinta na farko, yanzu ma karatu take a kan digiri na biyu. Wata ranar Alhamis tana kwance tana karanta wani littafin Turanci, Husna ta yi mata sallama. Bayan ta amsa, ta ce, "Anty, wai ki zo in ji ya Ismail yana ɗakin ya Jamilu." Da sauri Zainab ta miƙe gami da dafa ƙirji. "Alhamdulillahi," ta faɗa tana murmushi, ta lalubi wayarta ta kira shi. "Ismail, na yi farin ciki da zuwanka, amma don Allah ka jira ni minti 5." Ta yi sauri ta faɗa toilet ta sake ɗaure fuskarta, sannan ta dawo gaban madubi ta tsala kwalliya ta musamman. Doguwar riga shadda green ta saka, bayan ta kawo sarƙar darham da ɗan kunnensa da awarwaronsa. Kana ta kawo ɗan siririn mayafi ta yafa da takalmi flat. Sai da ta fesa turare kala biyar, sannan ta fita tana yauƙi kamar tana tausayin ƙasa. Falon su ummanta ta zarce ta same su suna karatun Kur'ani. Ta durƙusa kafin ta yi magana, Ummi ta yi murmushi. Ke ɗan shashare, tun ɗazu mutum yana ta ke dai shashasha ce. Tun ɗazu mutum yana ta faman jirar ki kamar ba za ki fito ba. Cikin maraicewa game da langaɓar da kai. "Wallahi Ummi, lokacin ina kwance ne shine na shiga toilet na gyara jikina tukunna. Amma na yi mishi waya. Kenan, bari in ƙarasa." Ita dai Hajiya Sadiya ko kallon su bata yi ba. Ƙamshin turarurrukan da ta fesa ne suka tabbatar masa da shigowar mutum ɗakin. Ya miƙe da sauri kamar zai rungume ta, sai kuma ya koma ya rungume hannuwansa a ƙirjinsa game da lumshe ido. "My love, har na yi zaton ba za ki fito ba." Cikin sigar soyayya, "Ka yi haƙuri yaya, ina ɗan wani abu ne, ka yi haƙuri ka ji?" Sannan suka zauna. "Yaya, ina kwana? Ya mutanen gida?" Ta ɗan sunkuya. "Lafiya ƙalau, ina su mom?" "Suna lafiya. Shukra ta ce na gaishe ki." "La wallahi Shukra ba ta da kirki, ta ƙi zuwar min sai dai aiken gaisuwa." Fadila da Saudat suka yi sallama, suka shigo ɗauke da plate-plate a hannunsu. Bayan sun gama jerawa a tebur ɗin da ke gaban Ismail sannan suka ce, "Yaya, ina kwana?" "A'a, ‘yan matan Ummi, ina ganin my love yaran nan tare za mu aurar da su." Yana tsokanar su yana dariya. "Ai, dama in Allah ya ba su tare za a aurar da su sosai ma. Ba ka ganin su kamar tagwaye? Au, na manta, ashe fa akwai Mustapha, yana ciki ko Fadila?" Fadila ta harare shi cikin wasa. "Ka ga yaya Ismail, na ce ka daina yi min zancen wannan ɗan iskan." Ta zumburi baki ta fice da sauri ta bar su suna dariya. Sannan Saudat ta bi bayanta. Zainab ta fara tsiyaya masa lemon double fruit juice mai sanyi. "Bismillah yaya." Sannan ta zuba masa dambun nama da farfesun kifi. "Kai my love, duk wannan dinar ni aka haɗawa? Ai ni lemon nan kawai ya ishe ni." Ta dube shi cikin shagwaɓa ta ce, "Haba yaya." Ya ce, "Ai ni ganin ki ya fiye min duk wani abu da zan ci." Ya zuba mata ido. "Ko kin san in ina tare da ke ko yunwa bana ji?" Ya yi ƙaramar dariya. Tana, "Yaya kenan." Me sauraro, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. Idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe, za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A madadin ni Safiya Sale wanda na karanta. Gidan rediyon Drumbeat News sashen Hausa muryar Birtaniya ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, nake cewa mu huta gajiya.